Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Da izinin Allah, fito daga cikin wannan dutse. Allah ce Jibrilu, kan leɓen Muhammadu na sama ya haɗe da na ƙasa, ka zo saman saman bakwai, ka ɗau zakara ka nutsa da shi ƙasa, ka hudo da shi ta cikin wannan dutsen, ya ba da shaidar ni na aiki Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Ice ya wahala a wannan ranar. Ma'aiki yana cewa zakara fito daga cikin dutse da izinin Allah. Jibril ya hau saman bakwai, ya ƙasa, ya hudo da shi ta cikin wannan dutse. Kawai sai suka ga zakara ya hau saman dutsen haka, ga dutsen nan shi kuma a haka, kansa na azurfa, ƙirjinsa na dinariya, fuka-fukansa na zabarjadin, bayansa na lu'ulu'i. Ya tsaya ta kallaci kowa. Annabi ya ce mai ya kai zakara? Ya ce labbaika ya rasulullah. Waye ne? Ya ce kai ma'aikin Allah ne. Ya ce in ka yadda kiran sallah. To kiran sallah na Maka daban, na Madina daban. Kiran sallan Maka shine Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan sai a yi sallah. Na da aka zo Madina kuwa, annabi ce to ya za a yi? Suka ce ya ma'aikin Allah, wace alama za mu sani wanda in za a yi taro a yi sallah? Wani ce ni ga shawara, a ɗauka ho a busa da an ji a to. Ce a'a, Yahuda ne za su yi wannan.
Kuna ci gaba da sauraron wannan karatu wanda yake zuwa daga bakin Sheikh Bali Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Wani ce a ɗauki ƙarfe da ƙarfe a buga, wato kamar ƙararrawa, da an ji ƙara a fito. Annabi ce a'a, nasara ne za su yi wannan. Wani ce to a haɗa wuta da an ga hayaƙi a taho. Sai ce majusawa ita suke bauta, kuma wanda yake gida da bai gani ba ya za a yi? Shi sa kiran sallah shi ba Qur'ani ba ne, ba hadisi manzon Allah ba ne. Sai ce ku je ku kwanta, Allah ya sanar da mu abin da yake so mu sanar da kiran sallah. Umar bin Khattab da Abu Mahzura da wasu daga cikin sahabbai suka yi mafarki an riƙe hannunsa an je da su Ka'aba ana kewayawa, ana cewa ce ne Allahu akbar, sai dai an yi kabbara guda huɗu, wato Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan aka zarce da kiran sallah kamar inda muka sani. Sai ɗaiɗaiku da aka ƙara kamar sami Allahu liman hamidahu a cikin wato ainihin sallah kenan. Sannan da as-salatu, lokacin sallah yayi na asuba, gari ya sha, ma'aiki bai tashi ba. Bilal izo ya kiran sallah ƙofar ɗakin Aisha bai tashi ba. Sai leƙa ka ice as-salatu khairun minan naumi. Manzo Allah sai ya farka, ice Bilal nan gun ya daɗi, a sashi a nan wajen a kiran sallah, a saka shi a nan. Shikenan sai aka saka shi. To saboda haka wannan zakara yayi wannan kiran sallah ɗaya biyu, sai buɗe bakinsa, sai ga wasiƙa ta azurfa fara tas tana haskaka idan kowa agun ta fito. Sai Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya zo ya ɗauko wannan wasiƙa, ice to kiran sallah ya suka ce yayi, zakaran yayi yayi, wasiƙa tayi tayi, sai rubutun da muke so mu gani. Annabi ci ga rubutu, yana buɗawa, maimakon annabi karanta sai aka ji sauti na hatibin mala'ika ya ce la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi. Wato wasiƙar ta karanta kanta da kanta. Manzo Allah ce to ya imaninku da Allah? Abazala ce gaskiya kayi gwaninta, ya fi gwaninta ma mayar tukun. Manzo Allah ininki wannan wasiƙa, sannan ya tura wa bakin zakaran, ice riƙe, ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah. Zakaran ya haɗiye wasiƙar, ice ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah, koma cikin dutsen. Yana sunkuya, Jibril sai ya ja shi ƙasa, ice da dutsen ka bi Allah, ka bi ma'aiki, haɗe. Dutsen ya haɗe. Ka bi Allah, ka bi ma'aikin Allah, koma. Dutsen sai ya ɗawafi yana kewaya annabi, sai canja tafiya kamar ta wayaniya. In ya gaba sai ce la ilaha illallah, in ya baya ce Muhammadu Rasulullah. Har ya je inda yake idda su yi koma inda yake. Annabi ce haɗe ka tsuke ka koma inda kake. Ya haɗe ya tsuke ya koma. Aliyu ya ce wallahi ba za ka ga inda dutsen ike ja ike tafiya ba, i koma daram inda ike. Bayan ya gama, manzo Allah ce to Amr bin Hisham, yaya Allah agunku, yaya Muhammad agunku?
Ice abin da isa yanzu in mun bi ka za a ce mun bi ɗan cikin mu, ba zai yiwu ba. Kuma mu abin da isa ka bar cikin gari ka tafi can daji, aljana ta zo ma ka ce kai annabi ne. Kai, wa'annan mutane Allah ya tsine musu, suna cikin wuta yanzu. Shi sa duk mai kin annabi, wallahi al'azimi, wallahi al'azimi, in baka san dan wuta baka nuna shi. To ai ni addini ma na gani in ba Muhammadu bai ba. Idan kuma akwai addinin da ake ba manzan Allah, a fito a tambaye ni an yi kaza ba annabi, zan ba da hujjar da addinin wallahi bai karɓu ba. Kowane irin, in dai addinin Allah ne ka yi shi ba manzan Allah, sunan addinin naka ƙarya kake yi. Kuma an ba a san munafiki ba, kai ne munafiki. Ƙur'ani ku ya ce ‘yan wuta mutum biyu ne kawai, munafiki, musulmi, sannan kafiri, su kenan. Ƙur'ani bai ce da mu musulmi ɗan wuta ba ne, babu, tun daga alifin zuwa sun ara, farko da ƙarshe kenan. Ƙur'ani bai ce mumini ɗan wuta ba ne. Ko da wannan yake aikata wani zunufai, i wannan wani abu ne daban. Yanzu misali, duk cikinmu nan ba na baya saban Allah, ko akwai? Dole za mu saba Allah, girmansa shi Allah ya ce girma na ya fice bawa na ibini duka, sai ka saba masa. To wallahi yanzu da a ce ka ƙi yin sallah, ka daɗe ma ba ka yi, wani ya kiran ka ce kai wani ka rinka sallah kaza kaza kaza, yi ma wa'azi, yi ma wa'azi, sai wa'azin ya dafe zuciyarka, ka rinka kuka, ka je kai alwala, kai sallah raka'a biyu, ka ce Ubangiji na saba ma, kai min afuwa, kaza kaza kaza. Allah sa zai ce a ɗauko diwaninsa, sallah nawa ce bai ba, dama ni na ce ayi. In an bauta mun ni Allah bana karuwa da ibadar, in an saɓe ni saɓan baya rage mun mulki a cikin mulki na, kuma yadda zunufin lada kuma na gafarta masa. To amma kai sallah, kai azumi, ka je maka ka sauƙi alkur'ani, ka ce baka ƙaunar annabi Muhammad, ya ma amfani? Wallahi ba zai ma amfani ba. Ba a taba kin annabi an dace ba. To shine ka'idar ma'aiki, sai ka saba Allah, ka taka dokarsa, Allah ya ƙyale ka. Ba a shan giya, bai hana ba. Za ka ce ɗan giya madawwamin wuta ne, dole sai ya shiga wuta? Ba ta Allah ba ce? Zai iya shafe masa. Al'umman nan ba ɗan luwaɗi, Allah ya ce a yi, ma'aiki ma sai ya ce ba al'umma ta zai tashi ba. Ba a sata, Allah ya ce a yi, ko ya ce a yi? Bai ce a yi ba. Ba a yi da mutane, to Allah ya ce a yi. To duk wa'annan zunubai ne manya, duk wanda kake ba a shan wiwi ko ba a sha? To mai shan wiwi ya sha ta itatul, sai wanda baya shan wiwi i zauna i da mutum ɗaya. Allah ya fi karɓar imanin mai shan wiwi fiye da wancan da bai sha ba amma yana yi da mutane. Ka ji wannan magana fa, ka ji da kunnanka. Me yi da mutane ya fi kowa ganin bala'i da musifa. Kaga dai wancan shi ya yi wani abu da Allah ya hana shi ko bai ba? To wallahi tallahi Allah ya fi son imaninsa shi wannan da bai je da wani ba, kawai da yana can wani gune ta ɗaro ma da shi ake yi. Ai ga can ya ɗan iska wiwi ike sha, ina ruwanka? Addini sa ce kai man nasiha, ka ba shawarwari dan ya daina. Sabon manzan Allah abota suke da irin wa'annan fitinannin. An samu ɗan giya, tataccen ɗan giya ya tatil, ana ta yi da shi. Ali ce wallahi ni kuma ta hanya ta sai ya yi imani. Sai ya da kawai sai ya ɗau doki ya tafi unguwas. Ina zuwa ce abokina za a yi mun salama da shi. Aka ce Ali ka san shi ko? Ice a'a, ba mutum ba ne, mutum ne baya sallah yana yi, to gunsa na zo. Ya fito ice haba Ali, na shiga na ɓuya ma sai an zo an kama na an mun haddi. Ce a'a, kwana biyu ban ganka ba, na zo mu gaisa, kawai zuwa ne mu gaisa da kai. Ƙarshe zo sun kui da kai gaban Ali suka gaisa. Ali ce gobe zan da, ya ce a'a kar ka dawo, ni na zo. Ya ce Ali ce sai na dawo gobe. Washe garin da ta yi abokansa suka ja shi don ya sha giya, sai ya ce a'a, jiya na ji kunyar Aliyu, bai kamata yau isame ni a wannan halin ba. Sai ya ƙi sha. Sai ga kuma Aliyun ya je gunsa. Bayan sun gaisa sun gama komai, ya ɗauko Ali dabino ya ci. Sai ce gobe ma zan zo. Ice dan Allah Ali kakka zo. Ali ce wallahi sai na zo gunka. Abokai suka ce yaya? Ice ainihin Ali ya hana ni shan giyan nan ma wallahi, dan da kunya itar da ni a wannan halin. Yana matsayin sabon annabi kullum, kuma ice ya zo dan ni dan ya abota da ni, to bai kamata ba. A ƙarshe wallahi ta hanyar haka Sai ya kyamaci giyan ma i daina shanta gaba ɗaya. To shin abota ba ta yi amfani ba? To ba kyamatar mai laifi ake ba, jawo shi ake jiki sai ya daina wannan abun. Allah ka samu dace. To su wa'yancan kafirai haka tsarin su yake. To wannan kenan. To saboda abun yana da yawa, mu bar Maka mu koma Madina Munawwara binuri Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yanzu mun zo Madina. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya yi mu'ujizozi masu yawa a Madina kamar inda ya a Maka, dan na Maka ko rabin rabi ba a faɗe su ba wallahi. Suna nan jingim mu'ujizozin manzo Allah na Madina, ai na Maka. To yana daga cikin mu'ujizar ma'aiki wacce ya ta a cikin Madina, kuma haɗe da darajoji, haɗe da nuna girmansa da matsayinsa wanda Allah ya subhanahu wata'ala. Shi isa wallahi idan har ka bari a wajen ma'aiki aka baka koma baya ne, to wallahi ka yi asara. Wata rana Annabi alaihi salatu wassalam da shi da Abu Ubaida, shine Amiru bin Jarraha, da Anas da Abu Dalhatu da Abdurrahman bin Aufin da Uthman bin Affana da Ali bin Abi Talib da wasu daga cikin sabai irin su Sa'adu ibn Abi Waqas da makamantansu suka haɗu. Ma'aiki ce za shi wata unguwa, suka ce za mu raka ka. Ice kafa in daɗe, suka ce ya ma'aikin Allah, ko za a kwana ba za mu gaji bai. Ce to ku zo mu tafi. Suka taye suka tafi, ana tafiya ana tafiya, za a shige ta Banu Sulaimin, sai Aliyu ya hango wuta tana cewa to gobara ta kama. Sai ce ya ma'aikin Allah, Banu Sulaimin ne suke gobara, kuma akwai muminai a ciki, ya kamata mu ratsa ta wajen. Sai Annabi ce to mu ratsa. Suka gangaro suka gangaro suka gangaro, aka zo aka tadda wuta ta ƙi karɓar ruwa, ci take ta ko'ina. Sai manzo Allah ce ya Aliyu, a taimaki addini, a je a ɗauko tuluna na ruwa a taya su kashe wutan nan. Sai ce ya ma'aikin Allah, kana da maganin wutan nan, kawai ka bayar a basu. Ce Aliyu, maganin wuta? Ya ce wallahi kana da maganin wuta ya ma'aikin Allah. Ya ce gaskiya ne. Manzo Allah sai ya zaro silin gashinsa, ya ce ya Aliyu, to ga wannan. Ya ma'aikin Allah, za a yi da shi duk yadda kai shi kenan. Ali sai ya ɗauki tsakuwa ya nannaɗa gashin kan Annabi Muhammadu a jiki. Ice wuta ga saƙo daga ma'aikin Allah, i jefa, ina jefawa gashin yana dira, sai wutar ta zuƙe ta mutu, sai gudan garaushi manya-manya ga su nan. Sai Annabi ice ya aka yi? Ce ai wutar ta mutu harshenta, saura garaushin. Annabi ce ku gafara. Da ya kalli garaushin gashi nan ya jawur, sai ya tsarta yansa, yana tsartawa yan sai aka ga ruwa ina gangarowa, wutar ta mutu kuma ga ɗan kogi ya faru. Yan bakin Annabi Muhammadu tsartawa kawai ya kashe wutar, kuma kogi ya zama a gaban wutar. Ali itaka ya ɗauko gashin kan ma'aiki, gashi ya ma'aikin Allah, ga gashin nan. Manzan Allah ya manna gashin ya koma inda yake, ce to mu za mu tafi sai an jima. Suka gangara. Sai mutanen Banu Sulaiman suka biyo Annabi cewa ku tsaya, ku je ku gyara inda wutar ta ci muku, ya zama kafara a tare da ku. Unguwa za mu je, mun yafe muku. Ibasa anan aka yi gaba. Ana yin gaba sai aka tadda wani tsoho yana haƙa rijiya, rijiya ta ƙi ruwa, za a shige. Ali ce ya ma'aikin Allah, wannan tsohon musulmi ne, a gaisa da shi. Za a tafi sai Ali ce ya ma'aikin Allah, a taimaka man ruwan ma. Sai ce da me za a taimaka? Ya ce ai kana da maganin da ruwa zai fito, a bashi maganin kawai. Manzo Allah sai ya ɗauko wannan dai silin gashin na kansa, ya ce Ali gashi, to ya za a yi? Ce diyan da kai yayi. Ali ɗauki tsakuwa, ya ce baba za a taimaka ma. Sai ce samari haƙar rijiya da wahala, ku dai ku gaba. Ce a'a, ai wahala za a ɗauke maka, koma guɗe kai dai ke kallo. Ya naɗa ya naɗa ya naɗa, Ali ya leƙa rijiyar, ya ga tsohon duk ya fito da wata ƙasa daga cikin rijiyar. Jama'akin Allah za a jefa? Ya ce jefa. Ali yana jefawa, Ruwan tun daga ƙasa ya tawo sama, ishafe rijiyar gashin kan manzon Allah, kuma idan na bakinta sai ta rinka karkata kamar famfo. Sai dai Ali sai ya ɗauko gashi, ce ma'aikin Allah ga gashin nan. Manzon Allah ya karɓa ya leƙa, ya ce to datti da sai an jima. Ibiyo annabi ce tsaya ka kula da rijiyarka. Suka yi gaba. Ana yin gaba sai aka tarar ruwa ya haɗe, ko a dawo a canja hanya ko a yi gaba. Annabi ce mu koma abu waccan. Ali ce ya ma'aikin Allah, maganin nan za a ba mu taka mu shige kawai. To wane magani? Ce maganin nan na kanka. Sai izaro gashin nan dai da aka kashe wuta, kuma gashin nan da aka haƙa rijiya da shi. Ya bai Ali ce to ya za a ya zama gada? Annabi ce to ya zama gadas. Ali ya ɗauki tsakuwa ya ɗaura da ijefa, sai war wannan gashi ya ɗauro can ya ɗauro nan, ya faɗi ya tsawo. Manzo Allah ya ce mu hau mu shige. Ma'aiki ya taka ɗab ɗab ɗab, sabai suka ba aka shige. Ana zuwa ƙarshe, Ali da ya taɓa gashin sai ya tsuke ya gajarce koma inda yake, ibe annabi liƙa, aka ci gaba da tafiya.
Ƙara lafiya.
To mu tsaya da kan gashin manzon Allah haka, mu dawo baya mu ɗauki shi Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wata rana ma'aikin Allah yana zaune a cikin masallacinsa na Madina, sai ya so ya aiki ɗaya daga cikin sahabbansa, shine Abu Dalhatu. Abu Dalhatu kuma ashe ya tayar da sallah, yin ruku'i yana gaban Allah yana subhana rabbiya azim wa bihamdihi. Shi kuma annabi na ce Abu Dalhatu, Abu Talha, Abu Talha, Abu Talha. Shi kuma ya ruku'i gaban Allah, yana jin annabi amma kuma yana gaban Allah fa. Saboda haka bai amsa ba. Annabi in ya kira uku ko ya sallama uku in ba amsa ba, ya san akwai uzuri. Shikenan annabi ci gaba da hira da wasu sabbai. Abu Talha kiran annabi ya kama zuciyarsa, ina idar da sallar ito a guje gaban manzo Allah ya faɗi. Ya ma'aikin Allah, wallahi lokacin da kai kira na ne ruku'i gaban Allah. Ya ce eh gaskiya ne, an mutu ya ruku'i gaban Allah ana so i girmama Allah a cikin ruku'i, Allah ma ina girmama bawa mai girmama shi. Abu Talha aiken kazan, sai manzo Allah ya dafa shi. Yana dafa shi, manzo Allah sai ya ji an dafa shi. Yana waiwaiwa sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam. Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka ya ma'aikin Allah. Allah ya ce a haƙurƙurtar da kai, a baka haƙuri. Wallahi lokacin da kake cewa Abu Dalhatu, Abu Dalhatu, shi kuma Abu Talha yana cewa subhana rabbiya azim wa bihamdi, Allah kuma ina cewa na'am Muhammadu, na'am Muhammadu, na'am Muhammadu, na'am Muhammadu. Shi Allah yana amsa ma kiranka. Shi Abu Talha yana kiran Allah, Allah yana kiran Muhammadu. Kaji yanda manzon Allah yake. Sannan ya ce ka gaya wa Abu Dalhatu, in ji Allah, wannan sallar da i shi Allah bai karɓi sallar ba domin me ya yi jinkiri da amsa kiranka. Dan Allah badda manzan Allah wa za a yi haka? To har yanzu haka yake a rubuce. Kai yanzu misali kana da aboki sunansa Muhammadu, aboki ne sunansa Muhammadu naka, kana sallah a ruku'i ko a sujada ko a tsaye ko a zaune, sai ka ji an ce Muhammadu, ba fa wancan ma na asalin ba, a'a mai sunansa. To ana kiran mai sunan nan nasa, to jefar da mai sunan nasa, ɗauki mai asalin, yi masa salati guda ɗaya a sallah, ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sallim. Allah zai baka lada 400, ya ɗaga darajar ka 400, ya shafe ma zunubi 400, a dawo ma da salatin irinsa, kuma ladan wannan salatin ya fi ladan sallar da kai wa Allah. In badda manzan Allah wa za a yi wannan? To Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi isa arifai da kaji ana faɗar irinsa a Sayyadi Shek Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, ya san annabi, ya san annabi sani na hakika. Sannan ga Shehu Ibrahim Inyass, ya san annabi, ya san annabi, shi sani tun daga zamanin karnin baya ake waliyai, ake su autado, su kudubi, su ƙarfai, su waye, su duk aka yi su. Amma inda take musu a dunkule take zo musu, tana cure kamar bal, wannan i buga wannan, in ya gama zamani sai ya buga wannan. An kasa mai fasawa a gano wai mai a cikin bal ɗin nan ne. Sai da ta zo ƙarshe ta zo kan Shehu Ibrahim Inyass, da ita sai fasa ta.
Sai kowa ya san manzan Allah, kowa ya san Allah. Da ai ba mu sani ba. Duk wanda zaka ga an riƙe shi kankan, an riƙe shi, wallahi ya shayar da mutane manzan Allah ne. Zamansa da ta wataran dai Allah ya kaddara wataran mu zo wannan gari a ce bayanin da za a yi Shehu Ibrahim Inyass kawai ake so a faɗa. Ka ji yanda ike, in gaya ma shi a fili, in gaya ma shi a ɓoye. Ka san ni fasa abu nake nema in na tashi. Dan ka fahimci cewar wa'annan waliyan Allah ɗin matafiyai ne. Kai ta ɗauro iyakacin kamar unguwarku, a unguwan ma da an faɗa ci wallahi ban gane shi ba. To shi ko ba ɗan Najeriya ba ne, amma ana son sa fiye da ɗan Najeriya, ko ba haka ba ne? To me isa ake mar haka? Saboda manzan Allah ya riƙe annabi, ya shayar da duniya manzan Allah. Wallahi baya zuwa ƙasa i zauna sai shehunan garin sun zama muridansa. Duk girman malami almajirinsa yake zama, saboda shi ya san annabi, ya san annabi, ya narke a jikin annabi, ya fana'i. Da ya fana'in ma shi bai baka'i ba, kawai fana'i yayi. Shi sa shi in ka zo za ka san shi sai kai da gaske, sai ka yi haka da kyau. To ka ji dalili. Shi sa in ka ji ana faɗar wani amma mahaukaci, sai ka ji na dan Allah ku rabu da su mushrikai, saboda ba basira ba ilimi. Yanzu misali, wannan ba limamin nan garin ba ne, kawai tashi na tafi gunsa sai da aka yi min sila. To haka Allah yake, ba a zuwa gunsa sai da sila.
Gaske.
Sai ka bi ta kan wani, ta kan wani har ka je gun Allah. Kai baka isa ka je gun Allah ba. To wa'annan shehunan sila ne. Sai ka riƙe su ce to ga wata kwana can akwai wata ta'adi, ba nan za ka yi ba nan za ka yi. In ka je can kuma akwai wata rijiya mai zurfi duk ta yanko, to kar ka bi nan, in ka je nan yo nan. Haka fa suke yi. Duk inda barna take sai sun cire ma ita, sun nuna ma ga hanyar da ba barna. To shi yasa kake ganin ake riƙe su kankan. Wanda zai ce ma ga Allah ga annabi, akwai kamar sa agunka? Baka da kamar sa. To wannan ta zama ɗaya daga cikin daraja da girma ta manzan Allah. Manzan Allah ina da sahabi ana ce masa Sa'adu. Sa'adu sahabin ma'aiki ne. Sai kama rashin lafiya. Rashin lafiya wacce zai mutu. Matarsa ta ce kai ku je ku gaya ma'aiki sahibinsa ba lafiya, yana nema ya mutu, kullum yana neman ishara. Aka zo aka ce ya ma'aikin Allah, ai Sa'adu ba lafiya. Ice Bilalu, Umar, ku je ku ga jikin nasa, in kun ga ya tsauri ku laƙanta ma kalmar la ilaha illallah. Suka zo suka tara yana suma, da hankalinsa ya dawo ma jikinsa. Umar ya tsaya kansa, Bilal yana wajen kafarsa. Ya Sa'adu, kul la ilaha illallah. Abun ma da ba a faɗa su suka faɗa, ce ne la ilaha illallah. Suka ga harshensa na sama haƙorin ya haɗe da na ƙasa, ya riƙe kam yana ta tsuma. Hankalinsa ya tashi, ya ƙi faɗa kalma kamar ma bai santa ba. Can sai a ƙarshe sai ce Muhammadu Rasulullahi, sai ya mutu. Sai suka miƙe jikinsa a mace bai kalmar shahada ba. Suka togun ma'aiki suna hawaye. Yaya Sa'adu? Suka ce ya rasu. Yaya kalmar? Wallahi kawai bai santa ba ya ma'aikin Allah, ya kasa faɗarta. Ice ga Sa'adu masoyi. Allah ya ma'aikin Allah bai faɗi kalmar shahadan nan ba. A ƙarshe ne ya faɗi sunanka, me ice? Ice Muhammadu Rasulullahi. Annabi sai sun kui da kai, sai ya murmushi. Sai ga Jibril ya zo, ya ma'aikin Allah, Allah ce a gaida kai bayan haka Allah ya rantse da zatinsa da numfashinka. Da Sa'adu ya ce la ilaha illallahu, Allah ya kaddara ba zai gafarta ma ba. Amma tun da i mutu da kai a jikinsa, Allah zai ji nauyin imai hisabi ranar alkiyama. Ka gaya wa ‘yan uwansa da iyalansa Allah ya gafarta masa, ya gafarta matansa da ‘ya'yansa, saboda me? Ya mutu da Muhammadu a jikinsa. To kai ka ce annabi wasa ne? To tsaya ka ji darajar da duk tafi wa'annan ta manzan Allah, wacce tafi wa'annan ta manzan Allah. Kun ji na baya dai ko? To ga wacce tafi duk wa'annan gabaki ɗaya. Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam lokacin da zai wafati sai ce Aliyu, kai kaɗai ne za ka wanke ni, kada wannan ya taɓa jikina sai kai. Falal ɗan Abbas da Abdullahi ɗan Abbas da Kusamu ɗan Abbas da Abbas, Su za su rinka riƙe jikina suna juya ni nan su juya nan yayin wankewa. Da Haula da Shuqurani Maula Rasulullahi da Zaidu bin Sabit su rinka zuba muku ruwa. In Ali, idan Hassan da Husaini sun sa hannu kar ku kore su, in faɗi mata ce sai ta yi kar ku hana ta. Ali, idan kun wanke ni kai mun idraji a cikin likafani guda uku, ka zo kan gadona ka ajiye ni, ku fita waje. Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko duniya, a duniya Madina, Madina ɗakina, izo yi min sallah shi da kansa. To dan Allah dan annabi, duk wanne alwala a nan wa yake bautawa? Wa yake bautawa? To shi kuma zai zo iyo annabi Muhammadu sallah. To wai yaya sallar annabi take da manzan Allah? Bauta manzan Allah yayi? To me ya masa? Ya zo yi wa manzan Allah sallah. Mu mun bauta Allah, me muka yi masa? Ibada. To shi kuma Allah ya zo yi wannan sallar ga annabi Muhammadu. Kai, abun fa da girma. Wai ya sallar nan take ta Allah da bawansa annabi Muhammadu? Allah ina nuna mana wallahi mu kiyaye taɓa manzan Allah, mu kiyaye ma'aiki. Shi ake wa ibadan nan, shi muke bautawa, shi kuma yau zai zo yi ta ga wani bawansa. Kai ka san abun ba ƙarami ba ne. Tila dole mu ji nauyin annabi, mu ƙaunaci annabi, mu so manzan Allah, kuma so na haƙiƙa, ba so na kan harshe ba. To wannan tana daga cikin daraja ta manzan Allah mafi girma a gun Allah. Wannan ake bautawa shi kuma izo irin wannan ga bawansa. Kai ka san abun ba ƙarami ba ne. Shi yasa manzan Allah da aka zo za a yi masa sallah, ka san haƙuri aka yi wa ɗakin, kamar inda ake wa Ka'aba haka aka yi masa, aka yi ƙawanya gaba ɗaya. Ali ce to wayya za ku yi sallan ne? Suka yi shiru. Ice to kun san ba sa za ku ce Allahumma aghfir lahu ba. Aghfir lahu, annabin zaka ce aghfir lahu? Albarka zaka zo ka nema, shi tuna Allah ya gafarta masa. Wanda baya zunufi ya za ka ce Allah ya gafarta masa? Shi baya zunufi ko bai zunufin ba ko ba zai ba. To albarkarsa za ka ɗiba. Ya Muhammadu kai mana kaza, ya Muhammadu kai ma haka aka yi ta masa sabon manza wanda ma aka bashi aljanna da izo haka ya gaya manzan Allah. Bare kai farar hula kila wakala. To haka ne mana. To wannan tana ɗaya daga cikin daraja ta annabi alaihi salatu wasalam. Shi sa shi ma'aiki ba a gama saninsa duka. Wasu mutane sukan ce annabi mutum ne kamar kowa. A'a, kai mani, shi ko ba mani ba ne. Ko kai ba mani ba ne? Kai mani ne, shi ko haske ne. Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Sai ce mathala nurihi kamishkatin fiya misba almisbahu fi zujaja az-zujajatu ka annaha kawkabun durri, ya ce yuqadu min shajaratin mubarakatin, ya ce zaituna. To dan Allah wannan Allah ya gaya mau wannan, ya za a ka ce mutum ne irinka? To tsaya ka ji dalilin da isa ma ba za ka faɗi wannan ba. Wai na faɗa wani ce ai Allah ce kul inna ma ana basharun mislukum. Na ce a'a, hala gafarta malam, ba ka da tafsiri ne a gida kawai da ka kake faɗar ayas. Kafirai ne fa suka zo gun annabi, Yahuda Najarana, suka tambaye shi kai mutum ne ko aljani ko mala'ika ko ya kake? Dan a seta kwakwalwarsu Allah ya ce ka ce ni mutum ne irin ku. Kafirai ne fa, ko kai ba za a ce kamar kafiri kake ba, to bare kuma annabi Muhammadu. A'a, an ba su amsa ne dan a seta kwakwalwarsu. Allah yake ɗaukar siffa ka ɗauka irin Allah ne kai? Allah ba ya ce inna Allah basirun, Allah mai gani ne, bai da ido, bai da ƙwaye ido, bai da gurbin ido, amma ya ce ma yana gani dan ya gane da kayan da gani yake kawai. Wa kallama Allah Musa takaliman, Allah ya zance da Musa zance. Allah bai da baki, bai da harshe, bai da sauti, bai da tsagar bakin ma, kuma yana magana. Allah ya ce sami'un, mai ji ne, bai da kunne, bai da ƙofar kunne, bai da fata kunne ma, ai ba mutum ba ne. To sai kenan sai ka ce ai tunda ina gani Allah yana gani irin mu ɗaya. To wata rana annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam Yana Madina, yana gida, sai ya shiga ɗakin Ummi Hani'a. Aka ce a'a, ɗakin Ummu Aimana Barakatul Habashiya. Sai bacci ya kama, sai bacci a nan. Da dare yayi, dama annabi ya ce in dare yayi ku daina fitowa waje, lokacin da kuke bacci sannan wasu kuma suke rayuwarsu. Haka bayan Allah suke. Duk wanda zai wani abu yayi a ɗaki. To ma'aiki sai ya farka da tsakiyar dare kusa da asuba, sai ya ɗauki tasa sai ya bauli. An san bauli ai shine fitsari. Sai ya rufe da tasa, sai ya tura ƙarƙashin gadon Barakatul Habashiya Ummu Aimana. Da asuba ta yi sai ta yi masallaci, sai ta farka. Tana farka sai ta rinka jin ɗakin ya cika da ƙanshin almuski. Ta rasa aina ƙanshin nan ike. Ta duba nan, ta duba nan, ta ce ina jin ma'aiki ne ya sa turare. A ƙarshe sai annabi alaihi salatu wasalam, shi kuma yana can masallaci, bai san abin da ake a nan gida ba. Sai ita wannan Ummu Aimana sai ta koma kan gadon, sai ta kwanta, sai ta ji ƙanshin yana bugowa ta ƙasan gadon. Ta ce to ko ma'aiki turare ya siyo ne ya ajiye ƙarƙashin gado? Sai ta buɗa, sai ta ga tasa an rufe ta da faifai. Sai ta jawo ta buɗa, sai ta ji ƙanshin nan ya doke ta. Sai ta ga wannan ruwa garai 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 kamar zuma, ya fi zuma farar saƙa kyau. Sai ta rinka ganin fuskarta a cikin fitsarin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Sai ta sa wannan wusɗa, sai ta lakato, sai ta lasa, ta ji ɗanɗanin wallahi ya fi na zuma zaƙi. Sai ta ɗauka ta shanye, ta shanye, ta ajiye. Zaƙin ya ɗebe ta, ta ɗebi ruwa ta ɗauraye, ta ɗauraye, ta shanye, ta shafe fuskarta da shi. Sai ta kife tasa, ta ɗau faifan ta ɗora a kai. Da manzo Allah ya dawo, ina shigowa sai ya buɗe ƙarƙashin gadon, sai bai ga ajiyarsa ba. Umma ya mana ta ce na'am, ina ajiyar ƙarƙashin nan? Ta ce dan Allah kai haƙuri, wallahi na so in rage ma, sai zaƙi ya ɗauke na shanye. Ka ji fa? To ga tambaya, dan Allah yanzu kai ƙato ka yi fitsari ya kwana a shiga ɗakin wai? Subhanallahi. Idan ku aka sha wallahi sai asibiti. To amma shi Annabi Muhammadu ba haka bane. Duk abin da ya fita daga jikinsa magani ne. Sai ya ce to Ummu Aimana ta ce na'am. Ice wallahi har abada ba za ki ciwon ciki ba, har abada wutar duniya da ta lahira ba za ta ci naman ki ba, domin kin sha abin da ya fita daga cikin jikina. Shi in abu ya fita daga cikin ma'aiki magani ike zama. To sai ta kai idan ma'aiki baya nan, mace tana naƙuda ko ana ciwon ciki, da an zo sai a ce ai baya nan, amma Umma Aimana tana da maganin naƙuda, tana da maganin ciwon ciki. Ba wata aya take tofa ba, a'a, kawai sa za a ce a kawo ruwa, sai ta tofa yanta, ta tofa yanta, sai abe mai naƙuda kina sha sai ki haihu take a nan. Maganin ta sha fitsarin Annabi Muhammadu, dan ka san ba fitsari ne irin namu ba. To badda yanzu dan Allah ka ce wannan mutum ne, kuma ka ce ma irinka. To ka ji fa yanda manzon Allah yake. Shi sa shi komai nasa ina da bambanci da na kowa. To wannan ke.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.